Su iri-irin wa'annan fina-finan fa, wanda suke amfana da su fa su ne masu hankali, masu ilimi, masu tunani. Su suke gane wannan an yi shi ne domin a nuna ma wane da wane. Ko ba haka ba? Shi yasa ba za ka yi condemning ɗinsu gaba ɗaya ba. Tabbas suna nuna, amma su waye suke fin fahimta? Masu hankali, masu tunani. Amma wanda ba su da hankalin kuma su suka fi yawan ganin fina-finan. Kaga producer, kaga director, su suke ba da directive, ko mai kyau ne ko mara kyau, wanda dama su ne tun farko ya kamata ma a yi specific kawai da daraktoci da producer da duk wanda yake da wani wato mukami babba a cikinsu, su ire-irensu ne, ba ayyuhan nasu ba. To wannan shi ya kawo matsaloli a cikin wannan maganganu, har suka koma a junansu suke irin wannan ɓatanci da sauransu, kuma suke tona ma kansu asiri. Alhamdulillahi, an yi zama da su, kuma zaman alhamdulillahi ya jawo alkhairi, an samu fahimtar juna, kuma in Allah ya da su kansu daraktoci da producer, insha Allahu za su ƙara wato zagi damtse wajen cewa su ga sun tace wato abubuwan da wanda bai kamata a sa a cikin fina-finai ba, insha Allahu, da wannan zaman da aka yi tare da su. To a kasan shi fim, ko in ce musamman Kannywood, saboda wannan shi ne yasa kaga in Turawa suna fina-finansu babu wanda yake kula su, saboda wa'annan dama kafirai ne, ba musulunci suke ba, ba komai ba ne. Saboda haka ba duk irin baɗalar da suke a ciki babu wanda zai abu nan. Amma su 'yan Kannywood musulmai ne, kuma lokuta da yawa suna ikirari akan tarbiyyar da suke koyarwa ma jama'a, ko ba haka ba? To kuma su malamai suna ganin tarbiyyar nan da suka ce suna koyarwa a wasu wurare da yawa an sha bamban. Saboda wajen koyar da tarbiyya ba a ce ka saɓi Allah ba, amma kaga ana saɓan Allah wajen koyar da tarbiyya. To ire-irenta ne malamai suke so a samu fahimta.
Kamar wani Akramakallahu?
To misali yanzu kaga darakto zai umarci mace ta cire ɗan kwalinta, ta tsefe gashinta, ta yi hauka. Ko baka gane ba?
Haka.
Babu wani lokaci da musulunci ya yarda da wannan cewa dan za a koyar da cewa wannan matar ta yi mugunta, ta yi kaza, ta yi kaza, a ƙarshe ta haukace saboda ƙulle-ƙullen sharri da tamma wani ko tamma wata, a ce to shikenan yanzu ana so a yi dramatizing ɗinsa, mutane su gani su fahimta, sai a ce wai sai ta cire kanta, ta yi hauka, ta hau juji.
Samu darasi.
Kaga wannan haramun ne. To kaga ire-iren wannan babu wata tarbiyya a musulunci da ce in za ka koyar da tarbiyya kai ma ka yi exactly, a bayyana jama'a a yi shi exactly yadda yake faruwa a abin nan. Saboda mafi yawancin abin da suke yi ai suna transmitting ɗin abubuwan da suke faruwa ne a cikin Al'umma.
al'umma.
To wajen bayyana shi kaga bai kamata a ce an yi shi exactly abin da yake faruwa a cikin al'umma ba, ko ba haka ba? A nemi hanya dai. Kuma tun farko a so da yawa ne ina gaya ma mutane, su iri irin wa'annan fina-finan fa wanda suke amfana da su fa su ne masu hankali, masu ilimi, masu tunani. Su suke gane wannan an yi shi ne domin a nuna ma wane da wane. Ko ba haka ba? Shi yasa ba za ka yi condemning ɗinsu gaba ɗaya ba. Tabbas suna nuna, amma su waye suke fin fahimta? Masu hankali, masu tunani. Amma wanda ba su da hankalin kuma su suka fi yawan ganin fina-finan. Saboda haka su yanzu misali idan producer ko director ya yi fim, yana directing gidaje kamar guda uku. Wannan gida gida ne da ake zaman lafiya. Gidan Malam Audu ana zaman lafiya da matansa guda biyu ko guda uku, ana zaman lafiya. Wannan gidan Malam Isa da matansa guda biyu ana rikici. Yauwa, wancan kuma gidan shi ma baina baina. To idan yawancin mutane, musamman mata da suka fi yawan ganin wannan fina-finan, idan suka tashi ɗauka su yi amfani da shi, wancan gidan Malam Isa da ake rikici da shi za a yi amfani. Ba za a dubi gidan Malam Audu ba, yana da mata huɗu ko uku kuma ana zaman lafiya, ba a wannan. Sai a dubi gidan Malam Isa da yake da mata uku ko mata biyu amma suna rikici, har kishiyoyin suna ƙoƙarin su yi ma waɗansu sharri.
To a irinsa za ka ga yawancin masu ƙaramin ilimi shi za su kallata, mata shi za su ɗauka su ce ai kishiya kaza ne, ai gashi an yi fim kaza, ai gidan Malam Isa ai ba a zaman lafiya. To in ba a zaman lafiya gidan Malam Isa, gidan Malam Audu fa? Ko ba haka ba? To kaga yawanci shi wa'annan fina-finan, wato masu hankali, masu ilimi, masu tunani su ne idan sun kallata za su amfana, su ga menene directly ko indirectly saƙon da ake so a isar. Amma karabiti ayyuhan nasu kawai su ga hoto, su ga action ne, kuma in suka tashi ɗauka su ɗauki ɓangaren da ba shi ne ba. Ka gane? To wannan shine. Idan ya zo ta ɓangaren baɗalar da ba a gani ba, mu ɗan adam kullum abin da yake a kanmu mu yi aiki da abin da yake zahiri. Zahiri. Ba za mu ce masu su mazinata ba ne, ba za mu ce masu su fasikai ba ne, ba za mu ce masu su kaza kaza ba, tunda wannan wani abu ne wanda ba a gan shi ba. Amma in su suka fito suka bayyana, su da suka san kansu suka fito suka bayyana, to sai jama'a su ɗauke su a haka. Duk da cewa ba zai taɓa yiwuwa ba a ce sun zama haka dukkansu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai a rasa mutumin kirki a cikinsu, aka ga ba zai yiwu ba. Akwai mutanen kirki. To amma ka san kullum idan mutumin kirki suna su 50, idan mutanen banza suna su 5, za su iya ɓata 50 ɗin nan. To wannan kenan. Saboda haka, amma abin da ya fito zahiri da shi malamai suke aiki da shi ake kiransu a yi inkari da su. Misali, da ni in ina kallon fina-finai, ina bi in akwai namba a ƙarshe nakan kira in akwai kuskure. Akwai wani fim da ne gani inda a cikin fim ɗin ma an je an haɗa kai da wani da mijin wai zai auri matar soja da mijinta ya mutu ya ban mata kuɗi. Ka gane, ba su da ɗa, ba su da jika, tana da gado. Aka je aka haɗa kai, sai kuma shi mutumin ɗin yana da matarsa, sai ita matar sojan ta ce ita in dai za ta aure shi sai ya saki matarsa. Kuma ya je nuna ma matar tashi ya sake ta saki uku kuma. Kuma ya gaya ma abokinsa ya saki matarsa saki uku. Ita ma matar ta san an sake ta saki uku. Kuma ƙarya ne fa. Shikenan aka je aka auro matar sojan, kuma aka zo da ita a gidan, kuma aka yi ta rikici da wannan, kuma bata fita bata je ko ina ba. Kuma har aka gama fim ɗin babu wani hukunci da aka yi akan wannan matar, tana gida ko mijin yana kileme matansa ne guda biyu. Shine na kira namba, ashe editan ne yake da namba, sai na tambaye shi nace kun ce tarbiyya kuke koyarwa, yanzu a wannan me zaka ce an yi aure an yi saki uku, kuma gashi har an gama fim ɗin ba ku bayyana cewa wannan mata ya kamata ta bar gidan ba. Sai ya ce ma a'a, shi fa yanzu ya bar sana'a fim, shi da ma edita ne. Nace kai ne wanda ya kamata ka yi editing wannan wurin, ka cire shi, baka yi ba. Ai shi yanzu ya daina, ya kama sana'a fim. Nace to wannan abin da ka yi kuma fa, kuma ka bar shi a haka har duniya ta naɗe kuma yana tafiya. To kaga ire-iren waɗannan ne duk wanda ya san shari'a in ya gani zai ji abin ba zai masa daɗi ba. Kuma dole in yana da bakin magana zai yi magana. Wannan shine, ba tsanarsu ake yi ba, bakin su ake yi ba. In fact, ci gaba ne ai. Lokacin da ana mana Indian abin a CTV, ba taruwa ake ba, ana kallon Indian, Black India. To yanzu kuma a lokacin nan har aka ce Baba Patigi ya zo, an je Samanja ya je kaza, an yi kaza, za a zo a fara fina-finai a Najeriya. Har muke tunanin ya za a yi a fara fina-finai da waƙoƙi irin na Indiya, tunda mu dama muna son irin wannan. Ka san a Indiya ba inda take ciniki kamar Afirka, kamar Najeriya, kamar ƙasashen Hausa. Kafin fitowar Kannywood. To da Kannywood ya zo sai ma suka zo cinikin nasu ya abu nan, saboda duk abin da Indiyoyi suke mu ma aktocinmu da producer mu suna sawa ana yi, ana waƙa, ana rafsayawa, ana yi, sai dai ba mu cika ganin ta tana mana daɗi ba saboda ya sha bamban da addinin musulunci. Kuma idan ka duba a ciki, in akwai wanda suka fi cutuwa su ne mata. Mata su suka fi cutuwa a ciki. Ka gane? Saboda shi namiji zai iya taɓararsa, ya yi shekaru ya taɓararsa, in Allah ya shiryar da shi rana ɗaya idan ya tuba ya bari kuma ya kyautata, Nashi ko a tsakanin mutane yana sauƙi, amma na mace har abada, in mace ta lallace, ta lallace har abada, musamman a halin da ake ciki yanzu wanda akwai reserve na action da ake nan da shekara 100 kowane lokaci jikokinki ma za su iya ɗaukowa su kalli yadda kike taɓara da wasu abubuwa tun kina yarinya, har kuma yawancinsu har su tsufa suna abin nan. Kuma mata su suka fi cutuwa, saboda za ka gani an yi fim, a ciki darakta zai ba miji ƙarfi ya rinka walakanta mace, ya rinka ma zaginta, wataƙila ya ce mata ‘yar talakawa, ba ta da kaza da kaza. Duk a wannan a wasa fa ake ganin shi ko? To amma mu audience ai mu ba ma ganin shi a wasa, saboda mu muke ɗabbaka fim ɗin, mu muke A zahirance mu muke ɗabbakawa.
A zahirance.
Su kawai action suke yi. Ko ya yi kyau ko bai yi kyau ba, action suke, an ba shi umarni ya acting, haka yake acting. Amma mu muke siffanta shi da al'adu da abubuwan da suke faruwa a cikinmu, mu ga ga yanda ya kamata ya tafi.